Kalikina mai ban iko zana gana gaban dukkan lamarina, na san kai ɗai ke da ikon wannan rayuwa. Mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za yi maka maganin lalura, a tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake yin shirin wannan rayuwa, kunna mu ji to ku sai ta tashar don ku yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. Kuka kamo Dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani.
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu mai albarka a wannan babban zaure, a wannan babban makaranta inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum dan ganin an gudu tare an tsira tare. Shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama soke maraba, kuma shiri bulali kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki tsanani ne, fitintunu ne, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ka zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa alfarma sa. To masu sauraron wannan shiri mai albarka, Asma'un Kano da Jigawa nake kare muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tare da abokin tiritiri
Hamisu Musa Sidi. Ai na je da kike zuwa addu'an nan ne.
To A Hamisu, gashi yau ma Allah ya ƙara dawo da mu a cikin wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa.
abin yana bani sha'awa.
Kuma ga waɗanda suka tara a satin nan da ya gabata, har yanzu muna tattaunawa ne akan makomar marayu, wanda kuma a yau kowa ya san cewa rana ce ta manyan malamanmu wanda za su yi mana fashin baki akan abin da ake tattaunawa. Kuma zan yi amfani da wannan dama in yi wa Malam Faruk fatan alkhairi, Faruk Yola, da fatan ya je gida lafiya, kuma Allah ya saka da alheri da irin gudunmawa da aka shigo aka ba da.
Amin amin.
To a yau dai wato na kamo kugiyata, na yi zabari, guga ta faɗa a ruwa amma na zabaro ta. Ina tare da Comrade AA Haruna Ayagi, shugaba fa na kare haƙƙin ɗan adam.
na kare haƙƙin Gaskiya ne wannan ba ƙaramin
Wallahi kuma na ƙasa da ƙasa.
Ba ƙaramin
Duk inda kake a faɗin duniya, in dai an danne maka haƙƙin ka, to fa su suna nan, su kuma ba sa bacci. Su ma ƴan gwagwarmaya ne, su yi a bayyane su yi a ɓoye.
Haka ne.
Sai dai gaba ɗaya Allah ya ba da lada.
Kwamar, barka da shigowa.
To, masu sauraron mu, assalamu alaikum. Amma na ji kin gama yawo ba jabe da kwamarori ba.
Ai to ai zuwa gashi.
Da safe na ji kina ta kin ga da wani kin ta kwamarori ba na jin ki.
Ai ina gaishe su.
Gaskiya
Tunda ne babban kamu na zabaro ka, ai duk na wannan ɗan su. To kwamara, kamar yadda wato tun a makon nan da ya gabata muna ta tattaunawa ne akan abin da ya shafi marayu. Mun kalli makomar marayu ta da, yadda suka rayu cikin aminci, wanda idan iyayensu sun rasu akwai makota, akwai yan unguwa, akwai dangin uwa, akwai dangin uba wanda suke jibantar lamarinsu a baya. Ba za ka taɓa tunanin cewa ma wani ba shi da uban ba. Sai ya taso ma sai ya rinka tunanin dama wannan ashe ba mahaifinsa ba ne, saboda tsantsar aminci da karamci da kuma girmamawa ta irin mutane na da, yadda ake rayuwa. To sai muka kalli kuma wani ɓangaren su kansu marayun na yanzu, da irin yadda ake azabtar da su, da yadda ba a kula da su, da yadda idan kana da ma dan uwa ya mutu baka iya ɗaukan nauyinsa. Duk da mun ji Malam Faruk ya faɗo wasu bayanai cewa mutum ne zaka gan shi da matarsa guda biyu ko uku, kuma yana rayuwarsa shi da matarsa, ba su da lokacin ma 'ya'yansu, kullum sun kai su makaranta, in sun dawo an kai su gidan kaza. To wannan in ka ce masa ya ɗauko maka maraya ya zo, shi ma nasa dan ya zama maraya, baya kula da shi ma yana cikin tashin hankali, barantana a kula maka da wani maraya. Sannan yayi magana ya ce idan mun ce babu, ai da sai kaga cewa mutum ya ba mu wani labari cewa mutum wajen su 50 a gida ɗaya suka rayu. To amma sai ga wannan gidan yanzu mutum ɗaya ma sai ce mai kaɗan a rayuwar da zai yi. Kaga an samu wadata kenan. Mutum sai ya gina tankame mai gida. Ni akwai gidan da na je a wani gari, wallahi tafiyar daga nan, to ni ne ban sai da zan kwatanta ba, in mutum ya san cikin lungun nan namu da ake shigowa, to tafiya ta yi daga nan cikin lungun mu zuwa ka fita. A ɗaya ɓangaren yaran gidan suka ce min sun fi shekara 4 ba su je ɓangaren ba, kuma duk gidan mutum ɗaya ne. To yanzu misalin ka kalli irin wannan, ai zai iya kwaso marayu da yawa, wanda Malam Faruk ya ba mu shawara ya ce inda kowa zai ɗaiɗai, ka haƙura ka yadda cewa za ka iya, ka ji saboda rauni da wannan da ragwantaka yana kama ka, sai ka ji cewa ai yanzu ba ka iya ba, in ka ɗauko maya za ka yi ka bashi abinci, ya za ka yi kaza, duk dai irin waɗannan batutuwa da an ɗan yi bayani a kansu, wanda kuma na san kwamar kana tare da mu, duk da dai na san ana makaranta, amma dai ba a gajiya gurin jin mu, ko da baka ji mu haka ba kakan bi mu ta shafin mu na intanet.
Wallahi sosai ma kuwa.
To so muke kaɗan yi ɗauraya tun da kai kullum abubuwan suna zuwa gaban ku, kafin mu je ga manya-manyan malaman mu da suke dakon mu a daidai wannan lokaci.
Ta'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da kika faɗa, yanayi na da masu irin shekarun mu ma za ki ga abin da aka rasa har zuwa gobe wadatar zuci ce.
Na.
In dai ɗan adam ba shi da wadatar zuci, to za ki same shi duk wani laifi ma zai iya aikatawa, duk wani kin tausayi zai iya aikatawa, duk wani shawara mara kyau zai iya aikata ta. In muka ɗauko da ɗin, a da za a iya mutum ma baya gane shi maraya ne, sai in har wani lokaci ya kai da in an zo gaba ta wani abu da za a yi magana da suna, sannan zai gane a ce sa sunan babanka, sai ya zata shi wanda ya ɗauke shi ɗin nan uwa shine ubansa.
Haka ne.
Za ki ga zai fara islamiyya da sunan wannan mutumin, zai tafi har primary school da sunan wannan mutumin.
Haka ne.
To yayin da shiga secondary ne sai a soma tunanin ya za a yi a canza suna don a yi amfani da wannan, ba don kuma ba saboda mutanen da suna da wadatar zuci.
A caccanza.
Za ki ga in 'ya'ya 10 aka rasu aka bari, kowa ƙoƙari yake ya ɗauka saboda wadatar zuci.
Haka ne.
An yadda abincin ba kuɗi ba ne, ai wadatar zuci ce.
Kuma ba kuɗin ne da su isasshe ba.
An yadda abincin mutum ɗaya na mutum biyu ne. To kin ga dan gidanka matanka biyu ƴaƴanka uku, in ka ɗauko ɗaya to zai in ya zo uwa ma bai shigo ba ne. Kuma za ka sa zumunci da mutunci, za ki ga babu tsana babu kyara a tsakaninsu su marayun da ƴaƴan gidan.
Da 'ya'yan gida za ga matan suna da daraja, amma yanzu ta fara cewa a'a in ka kwaso mu.
Ba iya bambanta sosai, babu wannan. Kuma abin da jama'a za su gane a lokacin, kowa yana tunanin shi ma ta iya faruwa a kansa ne ba. Duk kuɗinka, duk rashin kuɗinka, za ta iya faruwa kuwa.
Gaskiya. Suna da hangen nesa kenan.
Kuma abin da suka yadda a da, ɗa na kowa ne. Yayin da ka ya fito, to fa ba naka ba ne kai. Zaka ga a wani gidan ma zai rayu, kamar inda mace zaka gama renanta ka ɗauka ka ba wani. To su ma haka rayuwa take tafiya. To amma kika kalli yanzu matsalolin da muka fi karɓa, kamar inda muka tattauna a baya ya fice, matsala biyu ce, da marayu a ci a azabtar da su, ko kuma wani su fakaice da sunan marayun su je su karɓi wani abu kuma su yi wa marayun abin.
Ƙugiya kenan.
Dukiya.
Kasa akwai ƙungiyoyi da wanda suke ƙungiyoyi na tsakani da Allah da kuma ƙungiyoyi masu zabari.
To magana ta Allah, mun karɓi matsaloli na wa'ansu sun fakaice da sunan marayu, an ba su abin marayun kuma sun cinye. Kuma in kika tsaya kika kalla marayun nan a yanzu halayen da suke ciki, dukiyar ma da aka mutu aka batta, to cinye ta ake yi.
Wani ma so yake sau yana rububi a kaka.
Cinye ta kaga Ina ga wanda ya cinye dukiyar maraya. An yadda ba addini ya yadda ka ɗauke shi ka riƙe shi da shi da dukiyar kuma ka ringa ci da shi. Duk addini ya yadda ayi yarjejeniya kana juya kuɗin. To amma yanzu nan ko yanzu kafin in taho, matsalar da na gani shine ƙani ne uwa ɗaya uba ɗaya suke tare da shi. Ya mutu ya bar 'ya'yansa guda biyar a tsakani. Dan ni ban san ma me yayi wannan ba, dan ba gado ya raba ba. Da ya je ya sai da kadarorin, wannan aka bata 50,000, wannan 20,000, wannan 30,000. Sai ce to wai kai raban gado kai ko raban sarrai? Na tambaye shi. Ya tsaya budin budin. Sancin da yake miki da yanzu na watsa shi inda za a yi bi musu haƙoƙinsu.
Da kyau.
To kin ga wannan me ya janyo? Gado ne nasu ba ma to wannan shi kike tunanin kuma ya ɗau miki wani ya rena.
Gaskiya wanda nasin ma ya hauta kai.
Ɗaya kenan. Sannan shi kuma akwai wanda su kuma zaki ga marayun an mutu.
Ƙugiya ta farko kenan.
Lalle ga kugiya ta farko da mai zabarin ta ba.
An batta da uwarta da iyaye da uwanta. To amma wa namiji ko ƙani namiji ko kaka namiji sai su haɗu su riƙe dukiyar, su ƙi barin dukiyar ta mu'amala akan ƴaƴan.
Wallahi haka na ga wata A nan can haka kamar zaka tafi wajen Marira haka.
Wace hanya?
Haka na ga matar wallahi haka ta hatta dabbobi da ya bari da irin suka ji suwa wallahi har sai da suka mutu. Doya ko sai da tarbi an kawo doya da ke irin motar doya nan yake kawowa.
To kin gani?
Wallahi aka je aka tare doya, ita doya ba a ci ba, tsohuwa ce ta hana da ka je ta ce za ta tsinuwa za ta yi waye, duk kowa ya rasa yadda zai yi da ita.
To sun hana. Kuma abu na uku zaki ga Wasu kika ga basu damu da marayun da aka mutu aka ban musu dukiya a gaggauta raban gado don marayu a raini rayuwarsu ta ɓangaren karatu ba.
Wallahi duk kayan sai da suka kaɗe suka mutu.
Sai a riƙe.
Sai ke
Sai in yaran sun yi nisa sai su soma ne yanzu ita wannan
Sai su da kansu za su rinka nema, bai kamata ba.
Akan yanzu wannan ta zo tana neman haƙƙin gadon ƴaƴanta. Aka ce ta fita ta bar gidan. Da tana zaune lami lafiya, yau a bata gobe a hana ta. Ta ce akwai sanda wallahi ta je ta yi wankau za ta samu abin da za ta ci. To ita ta ce ƴaƴanta maza kuma uku ba. Amma iyayayyen uba sun riƙe.
Sai ana wai Isa wani sun ta gaba ba su ka ba su kuɗin su kawai su kama gaban su.
An ce to, ka je Wannan part ɗin kenan.
In za ka taimaka ka taimaka ka sa musu ido a kai ka ɗora su a hanyar za su yi wannan ɗan kuɗin.
Wata kuma Wata kuma za ki ga ita uwar ce take azabtar da ƴaƴan nata da kanta. Domin shi gado Allah raba shi. To ita ce wai tun da duk ƴaƴanta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba za a raba gadon ba. Ita kuma wata. Ba za a raban gado Sai a ce wai a zauna a ta yi.
Eh gaskiya ka ake duk a zauna wai a haɗa kai da
To shi kuma wannan yanzu ma haka rigimar ta zo gaban mu. An bar abin a haka. An taso ka san ƴaƴa ba kowa Allah yake shirye shi ba. To shi fanɗararren ya ce a raba a bashi nashi. Ta kai ga har an ɗau adda an daɓa wani.
Ka jafa. Ni akwai wanda na gama ya je ya tada yan gidan haya.
Shi ya janyo
Gidan haya ne ka gane irin aka gada nan suka saka yan gidan haya suka ce to bari su saka su riƙa karɓar kuɗin uwa tana karɓar kuɗin ta ne musu abubuwa. Shi ma da ya fanɗare ya zama ɗan shaye-shaye wallahi gidan haya ya je ci da yayye a siyar aka kiya. Gidan haya ya je tafi da makami. Ba dan Allah ba su yan gidan suka ce sun haƙura. Sun tashi da gidan su da ba za a riƙa razana su ba. To wallahi haka aka sayar da gidan.
To a shekarar ta gabata mun samu wani shi kuma fetur ya je ya aji. Ya ce ko a bashi abin da yake so na haƙƙin gidansa ko ya ƙone gidan. Shi ya yarda shi ma ya tafi, ai rayuwarsa ta tafi.
To yanzu kamar kuma tunda dai ga malam
To kin ga yawwa tun da irin wa'annan wai ina gaya miki duk kashe-kashen inda ake azabtar da marayu.
Na'am.
Da kuma yadda ma ake kin ɗaukan su yanzu. Akwai wanda su kuma amana kuɗin marayun ake ba su kuma su cinye kuɗin marayun.
Su hau fa wallahi.
Yaran su zama maraicin ma yayi yawa, in kika kalle sai kiga wa uban su ya bar musu wannan kuɗin kuwa. To kin ga duk wannan matsalolin yanzu akwai da uwarta da kanwarta. Ita uwar kanwar yarta kenan. Da ita uban na mutu, mijin na mutuwa, sai ta turo kanwar. Ita kanta kanwar duk abin da yake gidan nan na ƙarƙashin yarta ta kwashe sun je sun rabe da uwar.
A yau kuma ba.
Sun je sun rabe ita ta rasu ai. Ki fahimci wannan magana,
‘'Ya'yanta kenan na gane ‘'ya'yanta kenan suka kwashe kayan ‘'ya'yan.
Duk suka kwashe kayan ƴaƴan suka riƙe. An magana ta ce ai ba sai an raba gado ba.
To suna kula da ‘'ya'yan?
Ba sai. Ai shi in kin ji ba in kin ji an zo gaban mu ta ɓaci ne.
Ka ji fadan Allah.
Ba sa yi ne.
Da ma zuwa ta zauna da ‘'ya'yan take kula da su take kyautata musu.
Ta fita riƙe komai.
Ta riƙe dukiyar take juya musu wannan za ta iya. Wallahi mutane-
Dukiya ce ba kaɗan ba da muka bi sawunta, amma zance nake miki makarantar gwamnati suke. In kin ga ƴaƴan ba su ce uban su ya bar wannan dukiya.
Wani lokacin ma dai gaba su ilimin kanka Ka bari ma ba kula ya ba, cinye maka
Kuma shi sa ce ko kwanaki ga malam da magana za ki ga ban san me yasa wani zubin wanda suka fi ficewa a gaba gaba na azabtar da marayan wa'anda suka fi riƙe gadon su, dangin uba su suka fi riƙe gado su azabtar.
Wallahi malam. Dangin su ne ba?
Ɗaya kenan. In kuma wanda babu arzikin gashi an mutu an bar yaran, ya za a ebi yaran a rene su? To yanzu kowa bai daɗa na kowa bane.
Gaskiya.
Ɗansa ɗansa.
Zama irin na murna a baki kan za a ce ɗana kowa ne. Shine fa mu kika ga muke shigowa, an azabtar mu shigo, za a azabtar mu shigo, ana azabtarwa mu shigo, Tunda mu a ka'idar training ɗinmu ɗana kowa ne.
An cutar.
Don haka idan ka bar shi yana ta abin da bai dace ba, to wata ran fa zai zo ya fitina raguwa. Hakan ta sa za ki ga a yanzu al'umma ba su damu da su ɗau maraya ba. Su kuma al'umma suke amfani da wasu, suke amfani da wata damar. Sai a ce an yi gidauniyar almajirai, an yi gidauniyar a kuma marayu kai, an yi gidauniyar kaza, an yi gidauniyar kaza.
Yi wallahi, ta gidauniya ta gidoga.
To, in ka ji wa'azi in azumi ya zo, za ka ji inda ake faɗan martabar riƙe maraya, waye maraya, waye maraya.
A cikin azumin ma wa wuce ciki. Ni na wanda aka yi.
To ai da nan suke fakaicewa, sai su ce ga marayu za a yi musu kayan sallah, ga marayu za a yi kaza. Wallahi akwai wanda da aka yi mai lissafin shi ma tashi ta aka zo gaban mu. An ce duk an tara marayu 100, an ce kowane za a kashe mai 25,000 a kayan sallah. Haka aka yi, bayan Allah ne ya ɗau kuɗin sa ya bayar. Allah 5,000 aka kashe wa yaran.
To sai ka ce to shi bai kashe nashi ba, kuma wani ya ba da amma
Kuma ya to haka ta janyo ke ga yawansu masu kuɗi
Duk ga su dai tara, ga su ne sai tara yaran ma ƴan su ne tara su sa su a gindin bishiya. Ai an kama mana na rahoto, sai a jera su a gindin bishiya, sai a ba su littattafai, sai a je a ɗauko wani masallaci, sai a ɗauko, sai a ce ga marayu, sai a yi fasta, sai a yi wa, sai a ce kugiya.
Sai a ce ga marayu kenan. Eh.
An da ina ganin wannan sai ka ƙara ka ce kugiyar marayu.
Ba ƙungiya ba. To irin waɗannan su matsalolin sun ɓata masu son su taimaka.
Ka gane sun ɓata waɗanda suke da ƙoƙari. Akwai waɗanda suka yi tun a baya suna nan wallahi suna taimaka marayu.
Amma in ana neman In ko mafita ake nema irin wannan, kana da halin yi kamar da kika faɗa.
Amma waɗannan ɗaiɗaikun da suka shigo. Sai
Gidaje wadata ce, mun ji Allah ya baka kai tafkeke. To in a area unguwar kake, sai ka auna ka ga wanne wuri zaka ware na duk wanda mahaifinsa ya rasu ko uwarsa ba yadda za a yi ya je wannan gida. Kai kuma ka ibi ma'aikata a waje, haka suke ai. Ka ibi ma'aikata wanda burin su kula da wannan marayu.
Gaskiya Allah ka mana dama mai abubuwan Allah ka ba mu dama don alfarma annabi.
Gidanka ne, ma'aikatan da suke kula da su, kai zaka dafa abinci ka basu, kai zaka ɗauɗau ne karatun su, kai zaka kai zaka kai zaka, saboda ka mai da su uwa wa'ansu abu da kake production kake taso da su, ba za ka sa musu wata aƙida ba.
Gaskiya ne kwamar.
In suka tashi suka bazu, to ki gaya mun a unguwa an musu haka ba za su yi wani ba.
Wallahi kwamar. Gaskiya za su Ni kaina ina son in gidauniya ni kuma ta zaurawa da suke shan wahala a gidajensu wallahi Allah.
To an ƙi yin haka. An ƙi yin haka. An ƙi yin haka.
Ba Allah ka ba mu dama wallahi su je su sha daɗi.
To idan aka yi haka za ki ga inda za a je. Saboda shi taimako ɗaya ne, idan har ka yi shi, ai Allah ne ce zai taimake, in ka taimaki wani Allah ne taimake.
Wallahi tallahi.
Ga su malam nan a zaune sun san da wannan.
To Allah dai ya samu dace.
To sanadiyar haka ni abin da na hango yanzu take azabtar da marayun nan, wato abu uku ne.
Haka.
Na farko, babu wadatar zuci. Na biyu, zalunci yayi yawa, kai cin kuɗin marayan ma kai ba komai ba ne. Na uku kuma ba ana fakaicewa da sunan marayun, ana karɓar abin da yake da akwai dan a basu, sai kuma a ƙi ba su, sai a cinye wannan abun.
Shi ne dama an karɓo ɗin za a ba su. Wallahi.
To wannan matsalolin in har ba a nemo mafita ba, to za a samu matsala, kuma za a ci gaba da haka, shi kuma maraya zai ci gaba da azabtuwa.
Ina ji ranar wani malami yana magana ya ce sai a je a ce wai ku taimaka marayu, sai ku je ku rinka ɗauko tsofaffin zani. Riga barkakkiya.
Kuna ba su ko yadin ba za ka siyo mai kyau ba, ka nuna ba za ka taimaka.
Kun ga tun a nan, kaga tun a nan kun nuna kun ware su. Wallahi da ji wani malami yana ta magana ce me yasa haka? Kitin an ce ku taimaka marayu sai ku ɗauko kaya irin wanda suka gaji. Kun nuna musu su gajiyayyu ne, kun nuna musu wahalallu ne, kun nuna musu ba za ku taimake su ba. Wallahi haka na ji wani malami yana faɗi.
Shi yasa idan Allah ya ba su dama suka yi kuɗi, faɗi in tashi, yawancinsu wasu su ne a bakin danja suke sai da kaya a hannunsu. In sun soma bunƙasa su koma gefe, su ringa ba waɗansu daga cikin waɗanda su ma irin rayuwar da suka yi, su riƙe a hannu suna yawo. In sun daɗa bunƙasa su shiga kasuwa. Shi yasa wai zancen ka ja hankalin ɗan kasuwa ka ce wai ya rage farashi, bacin shi da zai gaya ma yadda aka ya taso ya zo inda ya zo, in babu tsoron Allah ai ba zai ma ba wani. Saboda yawancin ce kasa 'yan kasuwanmu da dama in wannan matsalolin sun biyo su, kuma kowa ya sani, ko yanzu ka je danja ka tsaya ka ga makaranci irin su, za ga uwarsu na gefe, wasu ana yi da neman kuɗi, wasu ko zahirin ne saboda ta rasa mai taimakonta. Matsala ta zo gaban mu, an mutu an bai 'yan mata uku a gaban uwarsu, aka yi banza da su hagu da dama. Sai 'yan mata suka so mu tasowa, tafiya ta tafiya, sai samari suka so mu kawo musu ziyara. Tunda Allah ya musu sura, sai motoci suka ringa shigowa. Sai aka zauna aka yi mitin, aka kira uwar yarinya, aka ce to fa a nemi mafita, wannan yara suna so su lalata unguwa. Sai wata yarinya a cikin 'ya'yan uku ta tashi ta ɗaga hannu ta ce yau shekarar 5 da mutuwar mahaifinmu, duk cikin kuwa ya zo ya ji ya ake muke kwana, ya ake muke tashi, duk cikin kuwa ya zo ya ce ya muke cin abinci, duk cikin kuwa ya zo ya ce ya muke karatu, duk cikin ku ya zo ya ce ya muke kula da lafiyarmu, ku yi wa uwanmu ma ba mu ba, akwai ku a ciki.
Sai ido ya ƙememe.
Sai kowa ya shiru.
Suka ce to in dai ba ku nema mana mafita ba, to ku ƙyale mu mai rayuwar mu, laifin mu tsakanin mu da Allah ne.
Subhanallah.
Ko akwai wanda muka gayyaci ƴaƴansu muka ce su zo su yi. Fita muke, kun taɓa tambayar mu ina muke fita? Sanda muke da kun taɓa tambayar mu daga ina muke?
Kuma lalle ne ma wani shashanci suka je? Tunda ba ku san me suke
Zargi ne wai ai kawai. To kin ga irin wannan me ya janyo rashin kin kulawa.
Kyakkyawan zato ne.
To da haka dole in ana son wannan kulawar ta zo, sai ka yarda hannunka na dama in ya ɓaci da manja ba zai fita ba sai ka haɗa shi da na hagu. Duk iya wankin hannunka, in dai zaka dilmiya hannunka a cikin garwan manja ka fito da shi ka ce wai zaka wanke shi, duk sabulun da ka sa Allah ba zai fita ba.
A haka.
Amma sai wannan da bai ji ba bai gani ba, sai ya zo ya haɗu da ɗayan, sun murza shi, an ɓata shi tun yana ba daɗi ba daɗi, ya sha wahala har a zo ya fita fes.
Sun haɗu. Shi yana jin haushi.
To haka rayuwa
Kuma kwamarar sai ka yarda ɗa na kowa ne a aikace, a aikace kamar yadda kuke yi.
Ai to ai shine gabar. In ka kula ai ca ne hannu a manja, kaga ai ya ɓaci wannan. To kana nufin yaro ɓatacce a cikin unguwa kenan. To ya za a iya gyaru? Kai ɗan naka gyararre da kai gyararren, ai kai ne ɗaya hannun na hagu. To ana so ya fita, to sai ka zo ka nemi wannan matsalar wannan. Kai hannun dama me yasa manja yawa hannunka har baya?
Ka wanke.
Bara in taya ka wankewa. Shine ɗana kuwan ai.
Gaskiya ne.
Sai ganin ya fita fes.
To, Allah ya sa mu dace. Ma sauraro shirin wannan rayuwa, bari mu je mu karɓi sako alabashi ma dawo mu dora.
Da rediyo ake shirin wannan rayuwa, kunna mu ji ku sai ta tashar don mai karuwa. Allah na saka kalikina mai ban iko zane zana da ban dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara.
To barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri mai albarka, kuma kamar yadda aka sani muna tattaunawa ne akan makomar marayu, inda muka ji kwamar AA Haruna Ayagi wanda ya baje hajarsa, ko in ce ya baje gaskiya, ya fito da ma an ce gyara kayanka.
Ina jin kwamarar da ƙarfin sai yazo. Ka san kwana biyu ya ji ya ɗan huta.
A kwamar Eh.
A ɗan ina fresh ma wani freshness wani abu ne.
To ana ciki, ka san manyan malaman mu suna cikin nan. Muna tare da Malam Salu Sani Mai Nage wanda ya riga ya shigo tuntuna, muna tare da shi. Kuma kamar yadda aka sani muna tare da hasken gwale, ko in ce hasken duniya mu a gurinmu, a Malam Dakta, yayanmu, babanmu, ko shekar ne sai da wani kira ne yin wannan kirarin yana yi yake kirarin wani sai na malam ne wannan kirarin.
Hasken Hasken gwale.
So Dakta Nazir Datti ya sai wanda ya shigo me ɗakin gabas ta amince ta sahale da kudu da arewa da yamma ta shigo domin tattaunawa.
Da kudu da arewa. Duk ta mami.
To kamar yadda muka yi wannan bayani, za mu je ga Malam Salihu domin mu kalli mahangar shari'a, mahangar addini. Babu abin da bai nuna mana ba, ba abin da bai sanar da mu ba. Sai dai kuma kafin mu je malam, akwai namba waya da za a iya kirawa, musamman ina marayu da ake ta tattaunawa, ga waɗanda suke da ƙorafi ko na abin da ya shafi abin da kwamar zai iya taimakon su, za a iya kiran lambar waya 081 77 57 7087, 081 77 57 7087. Ba flashin ba fa, wanda neman agaji ne ko taimako ga wanda kwamar zai iya taimaka. Malam Salu, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Na'am. To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Ka ji bayanin kwamar kuma.
Lalle hajiya na ji bayani da sun zama bulaliya a jikina da ma ni gaɓoɓina duk jikina ya sanyi. Cikin bayanan da kwamarat ya yi da irin halin da al'ummar mu take ciki mara daɗi. To ita shari'a ba ta ba komai ba. Kuma idan muka duba za mu ga cewa wannan shari'a ita ta raya iyayenmu da kakanninmu suka zauna lafiya. Waɗannan matsalolin idan da Zaka kalle su ka ce ai daman da can da su, to amma zaka kalle su a matsayin wato sai ka ce wato 10% ne a wa'yancan zamanan na iyayenmu da kakanninmu. In ma da matsalar zaka ce mata 10%, amma yanzu abin ya yi dominating, ya mamaye al'ummanmu. Kuma shi kuma da ya yi bayani akan cewa su magabata sun yadda ɗana kowa ne a aikace. Wannan ɗana kowa ne a aikacen shi ya jawo al'umma bata shiga irin wannan tashin hankalin ba. Domin wato sun yi aiki, tunda mutanen da kusan ba ilimi ne da su mai yawa ba, amma aiki da ilimi a tare da su kuma yawa ne da shi. Idan muka koma za mu ga cewa Ubangiji subhanahu ta'ala ya yi nuni akan irin tashin hankali da musiba da take cikin cin dukiyar maraya, wanda ko mutum ba malami ba ne ba yana ji malamai suna faɗi.
Haka ne.
Malamai sun faɗa cewa Alƙur'ani abu biyu Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa zai yaƙi bawa a kansu, kuma wato wuta yake ci, wuta balbal.
Inna lillahi.
Abu biyu shine da maganar riba da maganar cin dukiyar maraya. Agi ya yi magana akan cewa gadon nan Allah ne ya raba shi, ya ce ga yadda za a fitar da shi, amma a cikin wanda suke zaluntar marayu akwai wanda suke dannewa su ta ci, ba su yadda ma a raba ba. To suratul Nisa'i ta yi magana cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, kaga zulman ta'kidi kenan inji masu nahawu. Sai Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi budunihim nara
Wutar dai ta
wa saysalawna sa'ira. Sini wato sini taswif inji malaman nahawu suke faɗi, wato abin da ake cewa saura kirs. Ubangiji ya ce tabbas haƙiƙa wallahi shine inna ɗin nan litta akidi wal qasam, emphasizing Allah yake tabbas ƙwarai haƙiƙa, Ya ƙara jaddadawa wa'annan da suke cin dukiyan marayu.
Ya jaddada.
Al yatama jam'u yatim, plural ne na yatim, maraya. Sai Allah ya ce masu cin dukiyan marayu, to inna ma a gaya musu abin da suke yi, ya kulu na fi budunihim nara, wuta suke balbalawa cikin
Cikinsu wata ta shigo.
Wuta ta jahannama.
Inna lillahi.
Wuta wacce aka ce ta kai wato kaloli bakwai, su sakara suwaye suwaye suwaye. Ubangiji ce Ita suke dura kansu.
suna zafi.
Sai Ubangiji ce wa sai su launa sa'ira, wato saura kirs su fada cikin ta as-sa'ir mai kunan gaske. To a cikin wata ayar dai a cikin suratul Nisa'i da kuma su Isra'i, sai Allah subhanahu ta'ala ya magana akan dukiyar da yake faɗe, yake cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yabluga ashuddahu. Malamai suka ce me Allah yake nufi da illa billati hiya ahsan? Shine juya dukiyar, kamar yadda iyaye yayi magana kwamare, wato ta yaya za a juya dukiyar? Ta hanyar yarjejeniya, cewa masu hikima sai su ce to gidajen da ya bari a sa haya, kuɗaɗen hayar ya su fansarin ɗin wato karatuttukansu da rigunansu da cinsu da sha'awarsu da lafiyarsu, shine hatta ya buluga ashuddahu. A dukiyar da ya bari ba za ta ajiyi ba, la'alla wasu dukiya ne na cikin shaguna na kasuwa, to ai kuɗinsu a fitar da kowa haƙƙinsa. Har masana sai suke cewa a inda hali a so shigo da hukuma, a shigo da alƙalai, a shigo da lauyoyi waɗanda za su zo su yi rubuce-rubuce a kai kota ajiye wa mutanen nan dukiyarsu sai sun girma. To wannan zamanin sai ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana zaton wuta sai aka ganta a masaka.
A kira. Masaka.
Wai a ce wai an ma samu, ana iya samun waɗanda suke suna iya masu da na ji rahoton cewa ana zargi, ana zargi cewa an kai dukiyar marayu kotu, an yi rubda ciki a kanta.
sama da faɗi
To ya a duniya inda kowa kafin aje kotun Allah ta lahira nan yake tunanin ya je karɓa haƙi, to nan aka je a ajiye aka yi rubda ciki To wannan ina kuma ga individual.
a kanta.
A da ga dakta nan yayyanmu mun taso mun tarar cewa wato kamar yadda yake faɗi cewa ɗana kowa ne. Wallahi tallahi duk attajiri da ka sani a birnin Kano, ba kuma birnin Kano ba, ba iya kai 'ya'yansa su kaɗai makarantar boko, sai kaga ya haɗa da marayu. Ni na san wannan. Kuma sai ka samu duk sallah sai an fito da wasu kaya wanda suke reserve An ɗiɗɗinka su kawai ku kuna yara sai dai ku ga ana tarabo, ana raba, a ce akai gidan inna mai gurasa, akwai inna mai koko, ƴaƴanta marayu ne. Mutanen da wallahi haka ake.
Kuma iri ɗaya ake wallahi ba wannan gajiyayyun wahalallu da ake badawa ya ga barka.
Ni na yi wayo na tar da wannan. Sosai. Ai ba zai ɗibi tsofaffin rigunansa na ƴaƴansa bai je kai mata.
Wallahi ba a yi gaskiya, amma yanzu abin da ake kenan a tara
Sannan kuma da mu mun gani yanda suke yi a tajiran da da talakawa waɗanda suke masu sallada, wace hanya suke yi? Ba za su taɓa cin abinci su kaɗai ba su kai gidan marayu ba. Amma wai yanzu an kai lokacin da za a ce wai flashin ake yi, wai a zo abin da bana da fassa, wai ga ƙungiyar ta ja zama kira cewa ƙugiya, ƙugiya, saboda masu arziki su kai tallafi, suna kai tallafi, su kuma sun samu hannun jari.
Su kuma ita ce sana'a ce.
To shine mai bakan ya ce yake cewa wato zamani ne na in abu ya lalace ne, zamanin rikicewar duniya, komai ya ɓaci, gyaro nasa yakan zama wahala.
Shine dama ita ce sana'a.
Duk abin da ya lalace sai ka ga wato gyaransa kuma sai dai Allah. Da haka idan muka koma za mu ga cewa koyarwar mu addinin musulunci, za ka ga annabawan Allah mafi yawa duk marayu suka tashi, mafi yawa. Kalli shugaban halitta. Don haka maraya Allah ya ce ni ne nake jibintan lamarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Ya aka ka tashi maraya amma ka fi kowa attitude, ka fi kowa norms, ka fi kowa kyawun halaye a duniya, sai ce Allah ne ya kula da tarbiyyata. Shi yasa wato yaran nan da kake faɗe masu yawo a danja suna waye su, to Allah yana kula da tarbiyyarsu. Dan da ka ce ni ɗana, ni ɗana, ni ɗana nake so, sai Allah ya bakka da ɗan ya girma yana shaye-shaye. Amma maraya, kamar yadda Busiri yake faɗi a wata waƙa, sai yake cewa ko kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizata. Ya isa ka gane ban mamaki wanda ya taso cikin society ɗin da ba su da ilimi, amma ya fi kowa ilimi.
Al'umma shi ne ta so cikin
Al'umma ba ta da ilimi, a cikin Hijaz suke rayuwa, cikin raƙuma da waye, amma ya ba da labarin duniya farkonta da ƙarshenta, ya faɗi komai saboda ilimi. Sai ce fil jahiliya, a zamanin da yake kowa abin da ya ga dama yake, amma shi kuma yafi kowa tarbiya. Wata adib fil yatim, saboda shigowar Allah, gashi maraya amma ya zama masu uba ba su fi shi kyawun halaye da nagarta ba. Saboda haka in ka irga attajirai waɗanda suke masu ƙarfin mulki da kuɗi, sai ka ji mafi yawan su marayu ne, mafi yawa. Annabawan Allah mafi yawa. Saboda haka muna kira ga al'umma su duba maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su mugura maganganun Allah, dan Allah dan annabi.
A daina ciki da kuɗin marayu.
Ka faɗa kuma ka ce san duniya da rashin kana'a. Akwai mutumin da zaka samu yana da yadda zai yi rayu, amma ba zai iya haƙuri ba sai ya zalunci mutane.
Wallahi yana hango kuɗi da an yi mutuwa fa, iri iri da an yi mutuwa.
Kuma kin faɗa.
Kaza. Akwai matar da take faɗe take ma hasaso wai kuɗin yanzu fa ina ga baban su wancan ya tara kuɗi kaza ba ba mijinta ba, kowa ba, tara kuɗaɗen marayu.
Ƙwarai da gaske. Ya tara. Ai a wajen kan ai sadaka uku fa, a wajen zaman makoki ake fara lissafin wai me ya bari.
Kaza kaza kaza, saboda a hau a cinye.
To shi ma din in dai mai abun duniya ne. Saboda haka annabi faɗa a cikin Buhari da Muslim, ana wa kafilul yatimani ko yatimaini ka hataini, wa ashara ila bannanihi wa wusda, ila sababa wa wusda. Ya nuna wannan da ake tasbihi da shi da na tsakiya, yace za mu shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa. Masu literature suka ce na adabi suka ce in annabi ya ce kafaɗa da kafaɗa, yana nufin yana cikin yan tawagata. Wato zar kalakata ba, yana cikin tawagata.
Man Salu.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Koma batun masu danne haƙƙi na ko cin dukiyar maraya.
Na'am.
Yadda kai bayanin wannan aya Alƙur'ani da take wato ita ce kusan ta yi bayanin makomasu da irin halin da za su fada, musamman har su fada wannan wato wuta ta sa'ir.
Na'am. Na'am.
Kwamar a bayanansa ɗazu ya kawo bayanin akwai waɗanda mata da za ka ga misali uwa ce tana da 'ya'ya, sai ta zo ta ce ita a bata dukiyar wato 'ya'yanta.
Na'am.
Kusan a bayanai dai suke nunawa cewa kusan za ka ga ko Asma'u ma na ji ta kawo bayanin, yawanci za ka samu ana yin hakan ne, ana in za a samu wasu daga cikin 'yan uwan da su yi ƙoƙari ko da a sa ta a gaba a dinga kula da ita.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dama abin da ake gudu kar a ɗauka a bata ko ta je ta yi wani abu da su daban. To shin Malam Salum, sai ta zo ta ce a bata, sai aka bata, sai ta danne misali, ta yi abubuwa, ta yi bushashat, me mahangarta ita a addinin musulunci?
To Duk a Jamisu, ita shari'a kullum ta faɗi cewa wal auliya'u min al asaba, su dangi na waliyai a dangin fa mahaifi suke, saboda me su suke da kariya ga ɗa.
Da yaro.
Shi za ka ce wanda ya rasa dangin mahaifi, ya rasa uba, to ya haɗu da kare da ba mai ɗora shi. Eh, amma jin kai na rahamaniya, tunda an ce sunan Allah Ar-Rahim, daga shi aka tsago sunan Rahim, har ma sunan mahaifa da ake ce masa arham, ulul arham, daga rahim ne, shine womb da turanci ko placenta suke ce mata ko yawwa, mahaifa. To wannan abar ita take da tasiri wajen jin kai. Da haka duk lokacin da uwa ta zo ta ce a bata haƙƙin 'ya'yanta, to sai a haɗa ta da dangin mahaifinsa, sai a samu wato ma'abota ra'ayi kamar malamai da masu shari'a da alƙalai, a zauna a nuna cewa ga yanda kuɗaɗen za su dinga shiga hannunta, ba kai tsaye za a ɗau dukiya ba ta, saboda rauni da mace take dai. Kuma Allah ya ƙara faɗi hatta ya buluga a shudda, sai fa ya girma ku nuna masa dukiyarsa, saboda yaro bai mallaki yanda zai ya iya tasarifi akan abin da yake wato yana yarinta.
To a matsayin ta na uwa, in ta cinye fa?
Ai ba za a bata ba.
In an bata, misali ka sa ko wanda suke, akwai matar da na gani da bala'i da masifa yayi yawa, tana ta kai kotu, tana kai ta, sai kawai 'yan uwan suka tattara suka ce kai ku bata ku je, ba 'ya'yanta bane, ta karata.
Akwai inda Akwai inda take kamawa din sai an bata.
Sai a bata a ce ta karata. To in ta je misali ta cinye fa?
Idan ta Yaya hukuncin ta yake?
Tunda an ce kayan ɗa na uwa ne.
Kuma haka
Alhaji Hamisu.
Malam, an ce kayan ɗa na uwa ne.
Na'am.
An ba ta kuɗin.
Na'am.
Sai ta shiga abin da ake cewa online business da kuɗin wajen miliyan 11.
Online.
Ta takura kamar inda ta faɗa. An tarkata duk abin da aka sayar aka bata kuɗin, ta je ta sai nan, ta sai nan, ashe an kwaɗaita mata. Da aka kwaɗaita mata, je ta zuba kuɗi a ciki. Sai ya kasance ta shiga la ila wala haula'i. Ta zama wata yanayi, 'ya'yan suna cikin azabtuwa, ita tana cikin azabtuwa, ta rasa yadda za ta yi. Kuma ta zo tana neman wai sai ta zo take kama, kuma yadda muka ji wannan, ta zo tana gaya mana cewa dangin uban 'ya'ya sun watsi da ita. Haka ta zo da maganar dangin uban 'ya'yanta, kamar yadda malam ya faɗa, addini ya ce gashi sun watsi da 'ya'yan, hususan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da babansu, amma wai ya ma hana su je gidansu kwan. Sai da muka gayyato shi wan uban, shine ya zo yake gaya mana kunji kunji yadda aka yi. Ita ma da muka ce haka aka yi, ta ce eh, da ƙarshe ta yi kaddara ce. Ka san ita ce kalmar ta ƙarshe.
To ganganci.
Alhaji Hamisu, wato abinda shari'a take kallo game da hukuncin ɗa da mahaifiyarsa ko ga mahaifi Ga ɗa, ɗa bai da tasiri na shari'a tsakaninsa da mahaifa, saboda da ɗan da abin da ya mallaka mallaki ne na iyayensa, kamar yadda yake a cikin hadisin Buhari da Muslim cewa malika laka wal abik, da kai ɗin da dukiyar duka tasarifi ne na mahaifi.
Da an ji kadara a jiki.
Ita mahaifiyar inda hali kar a ce a batan hukuma, saboda shi Allah yana faɗi cewa akwai ulul ra'ayi, a samu waɗanda za su zauna da ita, abin ya dinga shiga percentage ɗin da za a dinga kula da lamarin su.
Akan a tura mata.
Kar a tura mata, amma in ta cinye to ba za ka ce ta ci wuta balbal ba, saboda a cikin ci da su ai kuɗin ya cinye.
Shine bayanin.
Tunda fafutar da take ke babu ita a wannan hukuncin.
Abin da muke so da
Yawwa, ba ta a cikin wannan hukuncin.
Amma dai Allah ya iyayen suna ji su yi haƙuri sai daga adalawa, tunda sun ci nanai, to sun ci nanai ya za
Yake magana akan cewa ai shi fa yayi shi ne ta hikima, yace duk wanda in banda abin namiji wadda ta aka kuka haihu 'ya'ya biyar maza, ai in rabo ne ma ta cinye gida. Sai suka ɗau wannan kalmar, duk inda kika haifi 'ya'ya maza biyar sai a ce ta ci gida. Dan mu magana ta zo wurin mu an ce a fita, ta ce wala ba ta fita ba, ai malam ya ce ta ci gida.
To bari mu ji bana dakta ko mu ji me zai ce.
To kuma da kai magana mai cryptocurrency ba. Allah ga mata mala wacce ta yi crypto ba, ai baka ce kafin yi duka.
Kuma zan so malam a amsar da zai bayar, tunda bayani ake akan ita mahaifiya an fitar da ita. Shin wannan dukiyar da za ta ci ma ta ya ce nishi ɗaya na wannan abin da ake faɗa? Misali nishi ɗaya na haihuwar na wannan
Wallahi ɗakin gaskiya. Eh, gaskiya su dai kula da kuɗin ƴaƴan su, in sun ci sun ci nanai, amma dai su adana saboda rayuwa.
Bai biya ta ba. Ai bai biya ta ba.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, alhamdulillah, wannan tattaunawa ta bani sha'awa ƙwarai da gaske, kuma malamai da kwamare da Malam Salihu sun fito da abubuwa yadda ya kamata. Babban abin jin daɗi da kallo a kai shine duk su bayanan su kamar yadda da na taho ma, da na taho a makara na da rediyo ta na taho, aro rediyo ne na taho, saboda na ji da inda malam da malam suka karkata, ita ta miko, ita ta sa ka aro.
Mai ɗakin gabas.
Mai ɗakin gabas.
A yau ba kaga shar da aka yi masa shar.
To ana dai kan faɗa ma sauraro ne. Amma ma yi mu da ku close door, close door. To alhamdulillah, kamar yadda su malam suka kalli bangarori ne da za a taimaka wa marayu a kula da su a yi kaza. To ni kuma zan kalli ɓangaren da shi marayan an taimaka masa ko an sa shi akan hanya me ya kamata ya yi. Domin shi ne ɓangare guda biyu, mun da kinan mun da kinan. Dama amfanin alƙalan Supreme Court kenan. Idan wannan suka karkata da sai wani ya karkato can. To Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
A fitowar ƙarshe da malam ya bayar, aka fara tambaya ta wannan kuɗi idan uwa ta ci, to an ta Sama'u ta faɗa. In ce ita ma profesa ta faɗa. Babu laifi idan iyaye sun taɓa, sai dai su sani cewa sun aikata ba daidai ba, kuma shari'a ba ta goyon baya. Sannan kuma ba a yadda ma kamar yadda Malam Salihu ya faɗa ba, kuma da ya faɗa, a ɗauka a basin. Ya kamata hukuma ta shigo ciki. Kowa zaman hukuma yake. In hukuma ta shigo ciki, ya bata zo ta ce ta fi ƙarfin hukuma ko za ta yi hukuma hayaniya ba. Da an dan mata barazana ce zagayo bayan kanta, sai ta dinga dan Allah na tuba, a ba su kuɗin su, a ba su kuɗin su. To ya kamata iyaye su shiga hankalin su, tunda Allah ya ga mana Alqur'ani, wa ati zal qurba haqqahu wal miski wal yatama ko wal miski. To al yatama din su ne shine muhallin shahidi. Duk wanda yake maraya ne ya kamata a kula da haƙƙinsa ko ta wani ɓangare, kar ka taba, domin ka taba ma ai ba zai yi albarka ba. Sannan har ila yau fa ammal yatima Allah ya faɗa fala taqahar. A takahiri a nan wulakantawa, cutarwa, zalunci duk sun tattara a nan gurin. Da har wannan tsautsayin na ganganci dan ba ka ta ce kaddara ba, cryptocurrency ko insimi haka kurin duk ya kamata ba amfani da minti ɗaya in gaya al'umma duk wata sana'a da wata riba da kaji zaka samu wacce ta wuce hankalinka, kai ka shiga hankalinka. Idan shi wanda ya zo maka da abar ba ɓarawo ba ne, kai ne babban ɓarawon zaune. Domin an zo maka da abu an ce za a ci miliyan 7, kai kana da kawo miliyan 1. To shi wanda zai kawo maka ya ci shi ci miliyan 7 mana, ya baka 200 ma ko 50,000 ma ka je kai ce fa ne. Amma saboda za biya Najeriya Allah ya ta ya kamata
Shine ake in mutum zai baka riga
Ya ka duba.
Kalli ta jikinsa. Sau da yawa inda ba lokacin sahabbai ba ko mala su ne ga rigar tasu yadda take, kuma sai su ɗauki komai sai su ba. In an samu mai koyi shi ke.
Da irin su dai ga sanan dai duka.
To alhamdulillah, a irin wannan bangarori da Allah tabaraka wa ta'ala ya jajja mana kunni akan haƙoƙin maraya, to da ƴan uwa da iyaye da kowa da hukuma mu sani da haƙƙin kula da maraya yana kan kowa. Malamai duk sun yi bayani akan yadda za a taimaka musu, dishi ba mun gode. Amma wata ƙadiya zan bayar wacce ta faru kusan kwanan nan, wanda su ma marayun idan an taimaka musu, tunda yanzu sau da yawa za ga makwabta nan da kowa zai ɗauki maraya na kusa da shi ko guda ɗaya ne ya kula da shi, sai ga da yawa an rage.
An rage.
Ba za su dinga wannan fita bakin danja ba su dinga har ma a dinga neman musu wani gida.
A nemo gida a ce ba wai ga gidansu ba.
To amma wani abu sai ya faru da yasa nake so mu kalla su ma marayun su shiga cikin taitayin su. Wani makwabci ne mutumin kirki, Allah tabaraka wa ta'ala ya masa arziki, mahaifiyarsa tana da rai, ta yi ta ƙoƙarin jan hankalinsa wajen waɗannan yara matasa da suke tasowa, kai ƙoƙari ka dinga kai su kasuwa, ɗan kasuwa ne. Yayi saurara saboda ita ma tana da hali irin na mai ɗakin gabas, ta san yadda za ta yi masa magana, ta san yadda za ta rarrashe shi, za ta kula da shi. Ya ɗauki wannan ya tafi kuma ya je mahaifiyarsa ya bata labari, ta ce abin da matarka ta gaya maka gaskiya ne, ya kamata ka kwatanta. Shi kuma 'ya'yansa manya mata ne, 'yan mazan ƙanana ne. Ya dinga ɗiban makwabtan nan yana kai su kasuwa. A cikin ikon Allah sai suka yi ƙarfi. Kaga duk marayu ne. Da Allah ya taimake su suka yi ƙarfi, mutumin nan bai yi dogon kwana ba, yaransa ba su taso sun girma ba, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓe shi. Abin da zai tayar mana da hankali bisa ga yadda aka yi ta karatun a kula da marayu, su ma marayun su kula da haƙoƙin al'umma, su kula da amana. Suna kan wannan dukiya, amma da bawan Allah nan ya mutu, ragowar daga ciki sun yi ƙoƙari sun yi presenting ɗin abubuwan da yake hakkin mutumin nan ne, shi yake ba su kuɗin da suke juya.
Gabatar.
Amma manya guda biyu marayu wanda ya fara ɗiba suka yi ƙarfi, sai suka ce wa'annan wannan dukiya ma baki ɗaya ba ta ba wannan bawan Allah ba ne, ta waye? Suka ce ai su tasu ci.
Ai ana bin sa bashi, za su je su biya masa bashi. Abin da zai baku takaici inda kuka san Allah baya bacci. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. To Allah subhanahu wata'ala yayi dan ya jarraba su, suka yi wannan abun. Mahaifiyar tana nan da rai, matar ta je ta ce kin ga babu abin da muke ta faɗa, gashi an ce an a taimaki marayu a kula da su, gashi abin da Alhaji yayi, Allah ya ji kansa. Suka yi ta kuka, suka cinye kuɗin yaran nan. Allah cikin ikonsa da hikimarsa, mahaifiyar tunda mace ce ta Allah, ita ma sai ta ce to shikenan, Allah ya isansa, in dai dukiyarsa suka taɓa ta marayu ce, to Allah ya isansa da shi da 'ya'yansa da iyalansa. Kalmar kawai da ta faɗa kenan. Ka san anan muka yi wannan bayanin. Ko me kuke da mutum kana ce masa Allah ya isa, za ka ga ya kama To Allah ya isa.
rikicewa kake. Gaskiya kai ana faɗa.
Ai alga ta bala da nan wani mahaukaci ma na je yayi wani abu aka ce masa Allah ya isa, sai ya kama firirita. Ai kalma ce mai nauyi.
babbar kalma ce Wallahi.
Saboda haka da ta yi wannan Allah ya isa, kaba ɗaya ta ja, ta ce duk su rabu da su su ci gaba da wannan. Ina kuma ta to ina ma ta ja kafa 11. Ai kika sai abin da kafa ɗaya ta ja, Allah gafa ta malam. Amma ka san me ya faru? Allah gafa ta malam, ba ai wata 3 ba, wa'annan guda biyu manyan nan da suke duke nan take nan suka cinye, sun gina gidaje na alfarma, suka sake tafiya da kuɗin marayu, suka sake tafiya suna so su yi akwai wani stansa wanda su suka san shi, su ma sai suka yi ƙoƙarin su je da mukullin yana hannunsu su buɗe sake ɗiban kaya. Sai Allah ya fargar da makwabta na gurin stan ɗan kasuwa, suka ce wallahi ba za su ɗiba ba, su kana su wannan ba, su yi galabar wannan ba. Ba wata uku ba kamar da nake faɗa, shi kenan suna kasuwar sai aka yi musu waya, aka yi wa ɗaya waya cewa ga gidansa can ya kama da wuta, da abubuwan da ya ɗiba da sauran duk abubuwan da yake da su da waye, suka kama ƙonewa, suka ƙone ƙurmus gobara. Kafin 'yan kwana kwana su zo sun yi mata kan su zo mata ci, kafin su sun zo ɗin ma bata daina cin ba, an zuba ruwan ma bata daina ci ba.
Allah ya ta hau.
Allah ya ta hau. Ba ai minti 30 ba da shi wannan na farkon, shi ma na biyun aka yi masa waya cewa shi ma ga gidansa can ya kama da wuta, shi da girma aka tseratar a daban-daban suke, amma da yake a kasuwa kusan guri ɗaya suke, an wa wannan waya, shi ma wannan ba a wuce minti 30 ba, wancan ma aka yi masa waya. Nan da nan shi ma da ƙyar aka tseratar da ɗansa da matarsa. Fi budun annara wasu to a duniya kenan sun ci wutar gata ta biyo su, kafin kuma ranar lahira wasa ya salauna sa'ira. Allah faɗa mana cewa ba yusi wasiya ce ta Ubangiji. Yusi kumullahu, Allah ne yake muku wasici ba kan magana da ya shafi gado. Saboda haka a gurguje wannan bawan Allah, kun ga ashe idan aka taimaka wa marayu in suka riƙe amana za su ci gaba, idan suka kasa riƙe amana to sai ya jawo mu ci gaba da samun hali sai da ci su shikenan ma, wanda ga su wannan da suka ci ga abin da ya faru a gare su, kuma wancan Allah ya sace aka yi ta kaba ɗaya ma. Saboda haka ina kira a gare mu, kaga da 11 ce Allah gafarta bala. Haka kuma duk wanda yake da ai gashi na a kasuwa an yi gobara, wanda yake da dukiya ta kirki ba cin kuɗin maraya ba waye tsallake da yana bacci aka ce masa ana gobara a kasuwar Sabon Gari, ya koma ya jawo bargonsa ya riba, ya ce wallahi shi ya san wallahi wuta ba za ta ci dukiyarsa ba, kuma wallahi haka ta zo ta tsallake shagunansa da ta je na gaba ta ci gaba da ci, kowa ya gani a garin nan. Wannan isharar.
To Allah ya sa mu dace. Ma sauraro an riga an gama dai bayanai manya-manyan malamanmu da su kwamara da suka shigo, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a mizani kuma ya sa mu amfani da abin da muka ji, abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuban harshe Allah ya gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin zuciya, sharrin harshe, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa.
Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ka zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Ka ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajarsa. To masu sauraro, duka duka a nan za mu karkare. A madadin abokin tiritiri Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake tare da ku a zango na farko, inda za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye.
Hamisu Musa Sidi,
Ma'asala.
Shirin ya zo da zamani ne, wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. Kuka kamo dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don sai ta abin da ke da